Gaskiya ne.
Wanda MB Hausa TV Abuja da kuma Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku da shi.
Haka.
Wannan gidan TV namu yana zaƙulo manyan shahararrun mutane wanda suka shahara a harkar gwangwan, hatsi, fawa, kifi da dai sauran al'adunmu na kasuwanci na Hausawa, da ma kuma fannin sarauta da kuma siyasar zamani.
Gaskiya.
To a yau wannan shirin namu ya samu nasarar jihar Rivers. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken suna da sunan kasuwar.
Ok, na farko dai mun godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bamu nasarar wayannan mutane su zo mana ziyara. Mun samu ci gaba. Na farko sunana Abdulmuni Ismail Ali. Ni mutumin Jigawa State ne, mutumin Gwaram Local Government. Na farko ni dan kasuwa ne. Sana'a na ina sai da kayan gwari ne. Ina sai da kankana da albasa da wake. A gaskiyance mun samu nasarori, mun sha wahala da da farko, amma gaskiya nasarori ya samu. Da da farko ba mu da ƙarfin, amma Allah ya hore mana, muna da motocin hawa, muna da motocin haya, muna da gidajenmu namu na kanmu. Mun samu ci gaba fiye da tunani. So na farko kuma wannan gonan yana mana adalci. Wannan gonan gaskiya yana mana adalci, yana mutunta mu Hausawa. Duk abin da ya faru muka kai kukan mu, yana dubawa ya mana adalci akan abubuwan da yake tafiya. Kuma garin nan mu akwai zaman lafiya. Wannan ba sa nuna mana kabilanci ko bambanci akan harkar.
Kayan kasuwanci kake gudanarwa?
Ina gudanar harkar kamar zuwa kankana, albasa, harka na ne, harka na kenan. Na iya wannan bakin ƙoƙarin.
Daga ina kuke samar da su?
Eh, muna ɗaukowa kankana Jigawa, Keffi, Zamfara, Neja, bayan da ba mu ɗaukowa kankana.
Aka dawo albasa?
Muka dawo albasa, muna ɗaukowa Sokoto, Kano, abinda muke dawa zuwa Lere, duk muna ɗaukowa albasa daga wajen.
Wani kira kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a matsayinka na shugaba?
Eh, kamar me fa?
Kamar kira na akan kasuwanci.
Eh, ina kiransu akan kowa ya zo ya gudanar da kasuwanci, bai da kai zaman banza, ka zo ka koyi abin da zaka rufa asirin kanka. Kuma kowa yana zuwa, wani ya taimaka wa iyayensa, wani ya zo, wani zai zo bai da kunara, Allah ya mar jari, ga ya samu abin da ya fi tunaninka, ya je gina gida, ya aure, duka anan ba abin da bai faruwa. Wani ma bai da kunara zai zo ya mallaki mota, ga ya sai babbar mota tirela wanda take miliyan 30, miliyan 40, duk a ƙarshen wannan harka ba abin.
Ranka ya daɗe, in ka dawo kanka, kamar yadda ka faɗa wani yana da mota ta miliyan 40, ya abu yake a wurin shugaba?
Eh, a to ai Allah ne ba shi, ko ba gane ba, Allah ne mai yi. Zaka iya tada yaranka, Allah ya masa arziki, kai Allah bai maka ba. Ni ma kuma alhamdulillah na da shi, duk wannan abubuwan ni ma na mallaka.
Ranka ya daɗe, in ka dawo maganar kasuwanci, ya yanayin hada-hadar kasuwanci yake tafiya a nan ka haɗa da arewacin Najeriya?
Eh to, ka san kowa da yanda Allah ya yi shi. Wani Allah ya buɗa masa arewa, wani kuma Allah ya buɗa masa kudanci. Kamar mu da muka saba zaman kudanci, in ka mai da mu arewa zai zama na rigima, ko ba gane ba? Eh, ko ba ga, amma kasuwa da tafi albarka tafi daɗi ai ta arewa, amma mu riga mun saba, kuma za mu iya koma arewa. Allah ya riga yi mu zaman mu ana shine gaskiyar gaskiya ne.
Ko yaya abin yake?
A mu ba wani matsala, duk da haka muna lallaɓawa. Yanayin kasuwa a cikin mazanninka da kake sayan kana kawowa kamar mota ɗaya, sai ka dawo ka kawo rabi. Idan kana kawowa sama da buhu 50, za ka dawo da shi buhu 20, kana lallaɓawa hankali saboda ruwa kare ya zo abin ya lalace.
Ita wannan kasuwa ya
Sarwa in bak ita.
Wani irin harkokin kasuwanci ake a
Eh, ana sai da manja, ana sai da kankana, ana sai da albasa, akwai masu sai da doya, duk ba abin da ba a sayarwa. Ana sai da roba empty, duk ba abin da ba a sayarwa. Zan iya kira maka kowanne shugabanninsu, kowanne wamba wani ya zo ya maka bayanin abubuwan da yake tafiya a ciki da nasarar da aka samu.
Wani gudunmawa kuke bayarwa kasuwar da ma 'yan mazauna cikin kasuwa a matsayin ku na shugabanni?
Ok, muna ba da gudunmawa. Duk abubuwan da na farko muna ɗauka musu security, akwai tsaro wanda suke kula musu da dukiyansu. Idan guri ya lalace za mu iya ƙoƙarin mu, duk wani hanyar mu muka yi ta a cikin abin da muke dan samu a cikin rabon muke kawo tifofi su zo su kawo su ciki a gyaggyara wajen. Muke iya ƙoƙarin mu akan wannan harkar. Idan abu ya faru a mazanin mu na shugabanni, in za a danne maka haƙƙi, za mu yi ƙoƙari mu gaya za mu kwato maka haƙƙinka, ko a gwamnatance ko a hukuma.
Me yake ƙalubalantar ku?
Akwai abubuwan da ke kalubalantar mu. To, abubuwan da ke kalubalantar mu shine kamar dai yanayin na farko dai mu mun san mu ba 'yan ƙasa bane, ko ba gane, muna buƙatar a ce gwamnati ta mana abubuwa wanda za mu samu ci gaba. Yanzu a taƙaice inda mu 'yan ƙasa ne, ko ba ka ba, duk da kika zo kasuwan nan za ki samu an yi kwalta, An yi mana wuta ko ina da ko ina, amma tunda mu ba 'yar ƙasa ne, alhamdulillah dai gwamnati yana kula da mu ga da mana, amma muna manage, haka muke manage da rayuwar mu. Mu shugabanni mu muke kawowa, mu je mu biya kuɗi, tifa ta ɗebo mana breaking ɗin kwalta, mu biya ta, a zuwa zuba a gyara. Haka muke duka wannan abubuwan mu muka yi da kanmu, ba gwamnati ne mana, mu muke aljihun mu.
Wajen matsalar kalubalen safarar shigo da kayayyaki daga
To a wannan muna da matsala, wannan muna da matsala, wannan muna da katuwar matsala. Babu abin da ya fi damu ma irin wannan. Saboda gaskiya da kanan in ka loda mota da tun daga Kano za ka sai ka kashe kuɗin da yake 300,000 da yan produce da yan iska. Wani ya zo ya ce ka bai 10,000, wani 20,000, wani 30,000, sai ka kashe 300,000 ko 250 a kowane mota inda ya shigo garin, sai ka kashe wannan kuɗin. Abin da ya ainihin damun mu ma kenan, wani abu ainihin tashin tada mana hankali. In dai ka loda mota sai ka ba da direba 300,000 a hannunsa kamar ya shigo maka da mota nan garin. Masu da suka wani 30,000, wani 20,000. Yan iska wani zai zo ya tsaya da kwatar gora, in bai baka bai fasa ma gilas, sai suka bai 5,000 ko 10,000. Abubuwan da yake tafiya kenan hanyar. Yan sanda su ma kuma da nasu, ko wani dan sanda zai tsaya ce wani 10,000, wani ya ce 5,000. Sojoji zai ce ma 10,000, shi da aka ajiye ka ya tsare ka zai zo ya ce maka ka bai 10,000 ko ka bai 5,000, ko wani gate da kana har zuwa arewa.
A matsayinka na shugaba, wani baya kake so ka bari wanda ko bayan ba ka za a riƙa tunawa da kai?
To ni dai ina so gwamnati ta taimaka inda hanya ta mana adalci. Wannan abubuwan da suke damun mu, Allah ya taimake mu, gwamnati ta taimaka mana a ce an kau da su.
Bayan da kake so ka bari.
Eh, ni abin da nake so kenan.
Wanda ko ba kai za a riƙa Kuma ɗaya daga cikin dilolin kankana da albasa ne.
Eh, ni dai
Za mu so ka tallata kanka ga masu kallo da sauraro.
Haka.
Matsayinka na shugaba, ko da wani zai ga shirin mai sha'awar mu'amala da kai.
Gaskiya ne. To gaskiya ni na farko ni mutumin Jigawa State ne. Sunana Abdulmumin Ismail. Ni mutumin Jigawa State ne, Gwaram Local Government. Ni mazanna Akwa Ibom State ne. Aiki na kankana da albasa, sana'a na kenan. Ina siyarwa, ina ba da mutane, kowa je nema abinci. Ina rabawa local government, local government. Duk wanda yake so zan sayar mara bashi. In Allah ya sa ya je sayar ya kawo mun kuɗi na. Abubuwan da nake kenan. Wanda ya zo saya kuɗi ma zan sayar mar. In ka zo baka da shi, dai kana da adalci, zan baka bashi. Har Allah ya sa ka je ka sayar ka dawo mun haƙƙi na.
Lambar waya.
0881 66 66 5173, lamba na kenan.
Yanzu kamar wani dila
Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu ga da ciyaman na.